أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Galadima, a wannan unguwa tamu, unguwa Ali Jodi, a cikin babban birnin Sokoto. Yau muna yammacin 5 ga watan 11 2025 na masu ansa albashi, wanda ya daidai da 14 ga watan 5 1447 bayan hijiran mai gidan mu, masoyin mu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, 1447, kamar yadda muka ce. In ba za mu manta ba, wannan shine zai kasance mana darasi na uku cikin wannan littafi mai albarka, Sauqul Umma Lattiba'i Sunna, na Mujaddid Sheikh Usman bin Fodi, tagammadahu Allah bi rahmatihi, amin. In ba za mu manta ba, idan muka duba feji na 7 za mu tashi sabon littafi, zai sabon babi, feji na 7. In za ku tuna, wancan sati mun fara na sama, mun fara muƙaddima, muka dawo sati mai zuwa muka ishe ta. To yanzu za mu shiga gundarin karatun hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Kamar yadda malamai suka ce, ba Hashim Abu Zainab ya ce ba, Shehu Usman bai da littafi wanda ya rubuta wanda kai tsaye magana ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam irin wannan. Akan haka suka ce wannan littafi yana da tsada sosai sosai, to bai kamata al'umma su yi wasa da wannan littafi Sauƙul Umma ba. Abakar an shi littafi. Shehu Usman yake cewa Kitabul Iman, littafi wanda zai magana game da imani. Kamar yadda Ahlus Sunna suke cewa al-iman yazidu wa yanqus, imani yana raguwa yana ƙaruwa, kuma yana ƙaruwa ne idan ana ayyuka na ƙwarai, yana raguwa da akasin ayyuka na ƙwarai. Duk sanda mutum ke aikata abubuwa na alkhairi, imanin shi zai hauhawa. Suka ce imani da ikhlasi kamar me? Wa ƙasan gona ce, gonar da ake sanya mataki ana gyaranta. Ikhlasi, akwai wasu abubuwa waɗanda ke ƙara maka imani, to kai ƙoƙari ka haɗo su. Ikhlasi yana ciki, tsoron Allah yana ciki, sadaka yana ciki, kyautata ma mutane yana ciki. Kada ya kasance kai maƙolowa ke. To wa'annan abubuwa ne da ke nuna cewa imaninka yana da rangwame. Amma duk lokacin da ya kasance akwai kyautatawa, akwai tsoron Allah, akwai duba mana ƙasa, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Wannan kiman mun gane, imanin ɗayan ku ba zai cika ba sai ya soma kansa abin da yake so ma ɗan uwansa. Kaga imani bai zai cika ba, complete imani kenan. Amma zala yake cewa man ragiba an sunnati falaysa minni, duk wanda ya kyama ga sunnata bai tare da ni. Wacce sunna kenan? Aure. Kace za ka yi tabattul, kai ba za ka yi aure ba kwata kwata. Amma ai wasu na cewa ba za su yi aure ba, kuma yes, ana samu ko ba a samu. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani bai yi aure ba, har zaka ga wasu na tsarguwa. Sheikh Macid sai ya ce ai malamin ku ai gwabro mutu gidan yari. A to sai an kai Imam Nawawi bai aure ba, Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari bai yi aure ba, Imam Al-Mufassirina bai yi aure ba, to ai aibi ne. Amma an samu annabin Allah, Annabi Isa, bai aure ba. Wannan Allah ya datar da mu. To imani kenan, imani, Allah ya ƙara mana imani. Sai Shehu Usman ya fara kawo, ya ce ma ja'a fi ma yuhkamu bihi al-islam al-abd wa imanuhu fi dunya, abin da ke hukunta musuluncin mutum da imanin sa a nan duniya. Ba ka ɗaya cewa kawai na yi imani alhali baka furta ba. Shi yasa suka ce la yuqbalu al-amal illa bin niyya, wala yuqbalu al-amal bin niyya illa bil ikhlas, wala yuqbalu al-amal bin niyya wal ikhlas illa bi mutaba'a. Ba a karɓar aiki sai kai niyya, ba a karɓar aikinka da niyyarka sai ka yi don Allah, ba a karɓar aikinka da niyyarka da ikhlasinka ka yi don Allah sai ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka manzon Allah ya ce ai faqat, ba haka nake tunani ba ko hake nake tsammani. A addinin mu ba addinin tsammani ba ne, addini ne na haƙiƙa. Babu wani da ka fara tunanin ana tsammani, ana tsammani, to wani abu ya biyo baya.
Allah ta'ala ya samu dace. Kamar da shi Usman yake, mu addinin mu ba mu gina shi da mafalki. Ɗaya ya mafalkin kaza, na yi mafalkin kaza, kana tashi ka ce ka yi mafalki a tabbatar da shi cikin diwanin musulunci. Wannan kanzon kurege ne. In dai mafalki ne, iya imaninka, iya irin mafalkin da kake yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ganin alamar tashin alkiyama ba abin da bai rage illa al-mubashirat. Ya mubashirat shine mafalki mai kyau wanda zaka gani ko a ganan ma, wanda zaka gani ko a ganan ma kana yi mafalkin kuma wani na yi ma mafalki. To duk wannan ana iya samun ka ga salihin bawa mutumin kirki yayi. Sai mu ci gaba da karatun hadisin. Sai Shehu Usman ya ce wa fi sahih Bukhari, ya zuwa ingantaccen Bukhari, an Ibn Umar, daga Abdullahi dan Umar, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, mai gidan mu masoyin mu ya ce. Waye Abdullahi dan Umar? Abdullahi dan Umar ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wanda aka ce duk cikin sahabban manzon Allah yana daga cikin gaban gaban da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wai ba su bibiya ba, in manzon Allah ya abu ko mustahabi ne sai ya yi ƙoƙari ya yi shi. Akwai lokacin da aka ce kawai akwai inda in ya je aka ga ya tsaya ya fitsari, aka ce me ya ce manzo Allah ya fitsari nan. Akwai inda ɗaya za a ga ya ajita ya zurta taguwa ta yana kewaya. Abdullahi dan ya aka yi ya ce manzon Allah ne ga yayi sallallahu alaihi wasallam, da ya ga manzon Allah ya kawai sai yayi. Akwai inda in manzon Allah ya duka ya fitsari, to shi ma in ya kawo nan sai ya sha ruwa masu yawa domin ya duka ya fitsari. Mukalla wannan abin da yake halat, amma sai ka ji an ce ma mutum yi kaza sunna ta, sai ce dole ne. Kai ana magana abin da duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi aiki ne. Ni Shehu Usman yake cewa sukutu sayyidil wara Muhammadin wa qawluhu wa fi'lu zulabadi. Shirin manzon Allah da magana tai da aikin da ya har tashin alkiyama sunna ne. In ban manta ba Shehu Abdullahi yake cewa ita sunnan manzon Allah sunna ta in duk duniya babu wanda ya aikata ta. Akwai wata sunna mai tsada wanda an daɗe ba a aikata ta. Wace irin sunna ce? Wanda daga bayan sabon manzon Allah ba a samu wanda ya ɗabbaka wannan sunna ba. Wannan sunna ash'arawa suka yi ta, shine kawai cikin masallacin nan sai a zo a ce kowa ya baje abin da aggare, kowa ya baje kuɗin da aggare, sai a raba su kawai fi sabilillah. Sai a duba wa ana kallahu akar makallahu duk kuɗin nan yanzu dala a kawo ta. Sheik ana hitowa kayan nan da an kai da su a kawo su. Dan gwaggo a baje duk abin da a cikin aljihunka a baje a raba ma bayan Allah. Sai a samu wanda an miskini bai da kosisi sai ya tashi ma daidai wa daida. Wani shi kuma a'a ba haka za a yi ba, sai a to a ce to yanzu kowa ya kawo nashi. Mun fahimta, kowa ya kawo nashi. Malam Sanusi an je an yi oda kayan nan sun taho, sai a zo ɗaya a baje. Ana baje kuma baka da mata, sai a duba wanda an da mata kila ₦1,000 ya bai kai ka ba da ₦200,000, sai a ce to za a ba mai mata linkin abin da aka ba gwabro, kuma kai gwabron kai ka kawo abu mai yawa. To abin da ya jawo mana wannan Abdullahi dan Umar sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya haɗa mu da su aljanna baki ɗaya. Qala ya ce umirtu an uqatila nas, an umarci ni in yaƙi mutane. Mu kiyaye wannan, akwai uqatila akwai tuqatila. Za mu je kan mu koma al-irabi ko qatala yuqatilu, mu je dai ata yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. An umarce ni in yaƙi mutane ba in kakkashe su ba, mu gane wannan, in yaƙe su. Yaƙi kala kala ne, akwai yaƙi na baki, akwai yaƙi na makami, akwai yaƙi na aljihu, akwai yaƙi na siyasar duniya. Ana wannan shi yasa man takallama fi ghairi fannihi atabil ajaib, wanda ya magana inda ba fanni ne ba zai zo da abin mamaki. Akwai wanda za a tura su su yi yaƙi na baki, wannan an ka tura ka banna za a yi. Akar makallawa ana buƙatar aya da hadisi sai a tura ku, idan ana buƙatar kuɗi a tura ku, idan ana buƙatar 'yan siyasa sai a samu wasu a ce to shikenan kwano ku tashi bil jalal kun na 'yan siyasa nan da Allah ku shiga gaba kawai. In ana buƙatar zahi aka buƙata sai a bibiyo wanda in sun ka faɗa ma magana baka ji a bugun kaza su yi. Kowa daidai da inda aka aje shi. Ila mun fahimta. To wannan kenan abin da ake magana. Wannan kalmar yaƙi ba kai tsaye tana nuna a sa makami ba, ka yaƙi mutane gwargwadon iya tunaninsu. Akwai wani littafin da ake cewa usulud da'awa, mun ga akwai kuma littafin da ake cewa ad-da'awa ma kawai, shi hanyoyin da ake yin da'awa, ya za a ka kira mutane. Ba haka ɗaya na a zuwa kawai kowa mutane hauka ka ce a dole sai ka kalli al'umma kamar suka buƙata, al'umma kamar suka buƙata, sai ka gina musu abin da suke buƙata akai. Wannan masallaci me yasa ba mu sa hadisi ba ko hadisin da mun kasa mun kasawo littafin da Shehu Usman ya rubuta da hannunsa. Ana Umdatul Ahkam wannan masallacin, an yi Bulugul Maram, an yi Riyadus Salihin, ana Minhajul Muslim, ana aqida nan. To sai mun ga a'a bari mu ɗauki waɗannan littafan. Ba an karanta jiya hadisi cikin Umda ba, Ka ce inda ta Balarabe ce, to ga wanda ya rubuta ta ɗan gida. Shi hadisin kuma sai ko shi ma ɗan Saudiya ne ko ɗan Misira. To Allah ta'ala ya sa mu dace. Domin ji wannan ana amfani da ita a ce a yaƙi mutane, mu fahimta yaƙa aka ce ba kashi ba. Wa tuqimus salata, tsaye da sallah, wa tu'tu zakata, ko haka ne mun tsallake ko? Wa yuqimu ko wa yuqimus salata wa tu'tu zakata, su tsayar da sallah. Ai ba ce an kai ba kawai su aikata sallah nan, su tsayar da sallah, su ba da zakka. Fa iza fa'alu dhalika sammu minni dima'ahum, idan sun ka aikata haka jinin su ya riga ya tsira, ba za a kashe su ba. Wa amwalahum, dukiyoyinsu, illa bi haqqil islam, sai da haƙƙin musulunci. Wa hisabuhum ala Allah, hisabin su yana gurin Allah subhanahu wataala. Wannan insha Allah kamar hadisin na farko, domin duba da ɗaliban ilmin hadisi ne, za mu ɗan ba da reference na number wanda za ka je ka ce ka duba. Insha Allah wannan hadisin da muka karanta na farko, idan ka je Bukhari ga number hadisin. Buhari hadisi na 22 ya kawo shi, ya kawo shi na hadisi 29, ya kawo shi na hadisi 2946, ya kawo shi hadisi 2924 da hadisi 7284. Muslim shi kuma ya kawo shi hadisi na 20, hadisi na 21 da hadisi na 2205. Abi Dawud ya kawo shi 1556, ya sake kawo shi 2640. Tirmizi ko kace Tarmazi ko Turmuji ya kawo shi 2606, ya sake kawo shi 2607. Nisa'i ya kawo shi 2443, ya kawo shi 3090. Sannan kuma Ibn Majah ya kawo shi hadisi na 71, kuma ya sake fitar da shi 3927. Musnad na Imam Ahmad ya kamata ka same shi, ina ga yanzu insha Allah ya kai 500,000 yanzu ka samu wannan mai yawa ɗin nan, mujalladi 50 na Sheikh ana samu ne nawa? Karama kallahu yanzu da sunan gora ma su ka sai su ko kuma ina ga kamar ya samu group da yawa daga cikin ɗalibai, ina ga yana sa littafi, in ka ga littafi sai ka mai magana, ko kuma akwai littafin da ake so sai ka mai magana sai ya je nemo ma shi insha Allah. Musnad na Imam Ahmad ya kawo shi hadisi na 67, ya kawo shi na hadisi na 117, ya kawo shi 239, ya kawo shi 5114, ya kawo shi 8116, ya sake kawo shi 9475. Wannan hadisin kenan. Abin da ya sani kawo yana da ɗan muhimmancin hadisin, ka koma sauran littafan sai ka je ka samu insha Allah. Sai mu ci gaba. Wa fiha aidan wata ruwaya kuma, me yasa can ina son ku gane ni Shehu Usman ya ce mana farko cewa na zaɓi ruwayar Buhari domin Buhari ya cika kawo ruwayoyi da yawa. Muslim isnadi ɗaya ya canza, zai ce ha wa haddasani kaza, ha da ya canza ya canza isnadi. Amma Buhari na ɗaya jerin isnadin nan ko da makaranta 10 ta ko makaranta huɗu ce. Shi yasa da kaji an ce Buhari ya kawo shi hadisi na 100, hadisi na 22, ya sake kawo shi 2946. Hanyoyi na kawai, hanyoyi na yake kawo su. To Allah ya sa mu dace. Wa fihi aidan an Anas bin Malik qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, man salla salatana, wanda ya salla irin sallar mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na baya ban ji kun salati ba, kun san mu yan siyasa suna haɗin fatin su, mu kuma da an haɗu mai gida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sallu kama ra'aytamuni usalli, ni sallah irin yadda nake sallah. Ya za ka yi sallah irin yadda manzon Allah ke yi? Sai ka je makaranta, sai ka je ka koya gaban mallamai, ba kawai kama ra'aitan nasa ba kamar da Hausa ke ce ko na ga wani na yi akar makallahu la Kabiru, malami ne yana zuwa makaranta, to kuma yadda na yana sallah, a'a zai sallah sunnar da mustahabi za a bashi lada tai. Kai da gani ɗayar ka tambaya za a baka lada fa, dole sai ka tambaya akar makallahu na ga kai kaza cikin sallah, ai mustahabi ne, ai sunna ce, ai wajibi ne. To lokacin nan da ka sani lokacin za a baka lada. Innamal a'mal binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Abinda kai niyya za a baka lada. Ka kudurta yin wani aikin alheri sai a baka lada, amma ka ga wani na yi, a'a addini babu ruwa ne da kai. Na mu ci gaba. Yace man salla salatana, shi yasa ma kawo wancan hadisi game da sallah. Sai ke cewa wastaqbala qiblatana, ya huskanci alqiblan mu, wa akala zabihatana, ya ci yankan mu. Na'am. Fazalikal muslim, wannan shine musulmi tantagarya.
Alladhi lahu zimmatullahi wa zimmatur rasul, shine wanda yake da alfarma ta Allah, yana da alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me alfarman manzon Allah? Me alfarman Allah? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce Allah ya ce duk wanda ya salla asubahin cikin jam'i yana cikin alfarma ta Allah subhanahu wataala. Manzon Allah ya ce ku ji tsoron taba wanda yana da alfarma ga Allah subhanahu wataala. Shi yasa wani ya tura Jihad ibn Yusuf Saqafi, ya tura aje a kashe wani, yana cimma wannan yayi sallah asubahi, yayi dako ne niyya ce ya samu kayan sallah asubahi ya kashe shi. Sai wada mai ya ce ya samu sallah asubahi, ya ce to gaskiya shi bai kashe wanda ya sallah asubahi, sai dai ya taimakai ya faɗa ma wani lokaci da ya cimma ya kashe lahira. Ka kalli wani abu, shi da turo shi an kai fa, mai gida ne ya turo shi a matsayin shi in ka zo lahira shi ne ya turo shi ya kashe, in ya cancance kashe shi, shi Allah bai tambaya. Amma ni ya san da wannan ƙarshen ta ya riga ya san zalunta wannan aka yi, ya ce ba zai kashe shi ba dan yayi sallah asubahi. Amma ka karci ka kakka yadda ka zalunci wanda ka sallah asubahi, kakka yadda ka cuci mai sallah asubahi cikin jami'i. Duk wanda ka fahimci yana sallah asubahi cikin jami'i, wallahi kakka bari ka kware shi. In ka kware bi shi ka bashi haƙuri, kakka kama ya haƙa kana minahici kana wa wanda ka sallah asubahin kazani. To ba ma mai sallah asubahin ba, limamin da ka ba da sallah asubahin za ga an mulmula mai kazani, a mulmula mai ƙarya, wani sun yayi kuka. In ka ji wannan kakka ji wa kanka ciki, domin na rantse da Allah in yi ma Allah ya isa kana cikin matsala. Wani ne buƙata sai ya ce ma Allah ya isa, da ya ƙyale ka da Allah kana cikin trouble. To bayan Allah mu iya kanmu, wallahi mu iya kanmu. Allah ka sa mu cika da imani. Mala yake cewa me ina me fala tuqirun Allah zimmatahu, kada ku yarda ku taba alfarman nan ta Allah subhanahu wataala. Alfarmar da Allah ya ce ya ba dan adam, kakka keta ta alfarman nan, kakka keta alfarmar duk wanda ka san yana samun sallah asubahi. Wannan shi ma hadisi na Anas, Buhari ya kawo shi 381, Muslim 2641, Tirmidhi 2608, Nisa'i 384 da 3966, Ahmad ma ya kawo shi 13,560. Sai mu ci gaba. Wa fihi an Anas bin Malik aidan qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam umirtu an uqatila an-nas. Sai mu kiyaye wannan hadisi da wancan suna ɗan da alaka. Yace umirtu an uqatila an-nas, an umarci ni in yaki mutane hatta yaqulu la ilaha illallah, sai sun ce la ilaha illallah. Fa iza qaluha, in sun faɗe ta, mice ce la ilaha illallah? Na'am. Wa sallu salatana, suka yi sallah irin tamu. Wastaqbalu qiblatana, suka fuskanci alqibla irin alqibla. Wace alqibla? Gabas. Kada ka to ka ce a ce gabas, ka ce inda ni ga dama nan zan sallah, ba a karɓar sallar ka. Wa zabahu zabihatana, suka yanke abin yankanmu. Nan abu guda biyu za mu ɗauka. Suka yanke abin yankanmu wani iri? Na ɗaya, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ayi yanka da abubuwa guda uku. Ya hana ayi da ƙashi, ya hana turoso ƙashi, ba a yanka da ƙashi, ba a yanka da ƙashi. Wannan me yasa ba a yanka da ƙashi? Manzan Allah ya ce domin naman aljannun dabbobin aljannun dabbobin aljannu su da ka ci ƙashi kai bismillah kai jiwa shi, afwan, da ka ci ƙashi kai jiwa da shi, aljannun mu zai zama nama su canye ƙashi wannan. Su kuma idan dabbobin mu suka yi kashi, shi abincin kashin su kuma, shi abincin, afwan, idan dabbobin mu suka yi kashi, shi abincin kashin aljannu. Shi yasa ba a son mai dabbobin aljannu, shi yasa ba a son menene wannan kashin ana abin da shi, ana tsarki da shi. Kaga akwai kura ko? Yana da kyau mu fahimci wannan, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni mu yi ƙoƙari mu kiyaye ƴaƴanmu, mu laye su idan lokacin magariba yayi, domin ƴaƴan aljanu lokacin suka wata su wasa, a ƙyale su ta su wasa mana. Yaran ku sun yi wasa su, magariba na yi duk ku riƙe ƴaƴan ku. Kuma ta ana ta gaya musu wannan, kuma da ya kaga da yawa wannan lokacin ne ake buge yara, ba su ji. Sai kaga lokacin na ga yariya ba ta da ɗan kwali, kaga wai mace ka ba ta kuɗin ce wani tun da rana, wai ba ta tashi aikin ƴarta ba sai da maraice. Shi yasa matan ku sun ga koma, mazajen ku sun ga koma izzatu, kun tafka musu magi, sai kusan ma da ƙara abincin sannan da a zo a baka. An tafka magi kawai kana ci da ɗanɗanon magi, ba dole ya koma izzatu ba, ba dole sanya mai yawa ba, dole sanya mai yawa. Kuma ki ta complain, wani wallahi baban wani yanzu kawai baka function, ka zama wani irin gade kanan lehinki ne. Ki rage samun magi mana, a buga miya ta ɗauki malam. Ya muka da akar makallahu kuwa tsayin hannu, ya ake iyayen mu ke miya da nesa za ka kama jin kamshin miyar kuka.
Bayan la'asar an aza, amma yanzu sai kusan magariba za a barbaɗa ma magi da komi, bakin magin karaji ne. Ba dole ɗan abin da ya muna sanya muna yawa. To Allah ka ba mu lahiya. Mata ku jiya su Malam Abubakar ku da mallaman su suna jin magana ku, Allah ku faɗa musu. Allah ta'ala ya sa mu dace. To ɗaya kenan. Sannan na biyu, suka yanka irin yankan mu, yanka da abin yankan mu. Ni ake yi? An umarce mu dabbobin da aka ce mu yanka ne, akwai shanuwa da maraƙi ko akwai rago da tunkiya, akwai bunsuru, akuya, akwai raƙumi da raƙuma, amma ba a cin jakin gida, ba a cin jakin gida. Shin ana cin doki ko ba a ci? Ana cin doki, karatu na nan ta yi gaba. Shi wannan doki ana cin doki, in ba kan kai abba ka ci, kakka ci abinka. Asma'u ta ce na har na ala ahad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam farasan fa akalnahu, mun soki doki zamanin manzon Allah mun ka canya abin mu. Kai idan baka ci ka bari mai ci abin shi. Wato daga cikin matsalar da muke fama da ita shine abin da baka iyawa ka kama bakinka. Muna manta mu je mana ba. In baka iyawa ka kama bakinka, wata sunna ta yi karenka. Wani da kaga yana iya ka bari ya je abitin. Yanzu wani na iya in ya samu naira 50,000 duk ya rabe su. Kai baka iya to ka raba 10,000, ba ce dole sai ka irin nashi ba. In baki gashin wata ba, ba ki kitson wata. Wannan ba ku suka ce ba. Haka nan na karin magana ta yi. To ka in je mata su kama dariya ta. To Allah ta'ala ya sa mu dace. To mun ji wannan kala dabbobi kuma wanda ake farauta, an gaya mana wanda ake ci, an gaya mana wanda ba a ci. Ba a ce irin masu dwagi, irin da masu fiƙa suna farauta da fiƙa hannunsu ko kuma da bakinsu zagaigai, ba a yi. Ko kamar ya ba a cin zaki, damisa ba a ci, Musa makaruhi na, ɓera makaruhi na, duk ba a cin su. Amma ana zabga ko ba a ci? Sai ga wata formula guda biyu akan wannan gabar. Duk abin da an ka haramta ci ne, duk abin da an ka haramta kashe shi ba a ci ne. Duk abin da an ka halatta a ci, a duk abin da an ka halatta a kashe shi ba a ci ne. Mu kiyaye guda biyu. Duk abin da an ka haramta a kashe shi ba a ci ne. Duk abin da an ka halatta a kashe shi ba a ci ne. Karatun na nan ta kaɗan insha Allah. Mu ci gaba. Malai ke cewa faqad harumat alaina dima'ahum wa amwaluhum illa bi haqqiha. Jinin su da mutuncin su ya haramta da dukiyarsu sai da haƙƙi. Haƙƙin wani haƙƙin nan na musulunci. Wa hisabuhum ala Allah, hisabun su yana ga Allah subhanahu wataala. Wannan hadisin ana kawo shi, an kawo shi lokacin da Abubakar ta faru tsakani ne da shi da Umar ko Abubakar ana zuwa Banu Saqifa in ban manta ba, suna cikin wanda suka ce la ba za su ba da zakka ba. Manzo Allah suka ba zakka ba su ba shi ita. Waye jagoran su? Waye jagoran su? Akwai wanda a jagoran su. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Sauri ne kai saboda mallamai na nan na jawo kayan su jawo ko da ma littafi na ne ba su. Sai in su din bayan sauri yanzu na san 10 duk yanzu ba kunan yanzu kuna ka Malik. Malik shine wanda Khalid bin Walid da ya zo mai magana cewa ba da zakka, ya ce zakka me ce wallahi da can dai su can suna bashi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam can suna ba, wallahi yanzu ba za su bashe ta ba. To sai shi Khalid ya ji suka ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin abin da yasa ya kashe shi. Bayan ya kashe shi da baya bauyata mata ta ya aure ta, yana daga cikin abin da Umar ya kama zargi ne. Shi yasa hukubatu min at-tarikh, ina mallam Ibrahim Aliyu Sabiyar Abba bai zo ba, in Allah ya so wannan littafin za mu sa shi hukubatu min at-tarikh, za mu ji wannan tarihi, ka san tarihin musulunci yadda ya kamata, ba wanda an ka gurɓata ba. Usman al-Hamis yana nan raye, yayi wannan littafi, yana nan mujalladi ɗaya, kuma littafin da yana da kyau sosai sosai. Wuri biyu ni karantu ne, farko zuwa ƙarshe. Kawai ne ce kaga masu kauɗi larabci ɗaya sun kaje sun ka ɗan koyo, a gaban mallami mun ka zauna mun kai karatu. Allah ka haɗa mu aljanna baki ɗaya. To Umar ya ce ya ja manzo ya ja ma Abubakar wanga hadisi, sai yake cewa ai in yi riga sun yi imani ba a yaƙa su kaza kaza, sai ya ce ai in da haƙƙin musulunci, sai ce ai zakatu haqqul mal, ita zakkan nan dukiya abin da a haƙƙin ta kabashe ta. Ya ce wallahi duk wanda bai ba da zakka ba sai na yaƙe shi. Duk wanda ya kasance yana ba manzon Allah iqalan abin da ake ɗaurin yaggwai, ya kasance yana ba manzon Allah yaggwai ne yanzu bai ba sai ba, wallahi sai na yaƙai. Sun kai Abdurrahman bin Auf, kowa ta sun ce wallahi ba bai ba. Sai daga baya sun ka tabbatar da haka da yanzu akwai an masaban ba mu ba da zakka, ba masaban naira ba ta da zakka ba, mu gane wani karatu na daban wa naira ba ta da zakka, karatu na daban da ba kuɗi ba su da zakka. Mun fahimta bambancin. Ƙarshen ta dai aka gano aka yaƙi wancan, sai da ya kasu da yawan sauran sahabbai sun dawo sun zo suna ba da zakkarsu.
To Allah ta'ala ya samu dace. Wa fi Sahih Muslim an Abi Sa'id al-Khudri anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala inni lam umar. Wannan hadisi mu kiyaye, yana da tsawo sosai. Yake cewa inni lam umar an unqaba an qulubin nas, ni ba umarce ni ba in kama bincika zukatan mutane, wala ashqa budunahum, ko kuma in kece cikin su in fahimci ina gaskiya take. To shi ma wannan hadisin yana da muhimmanci sosai sosai, ga reference ɗin shi. Ya kamata hadisi na dogo, shi ma ya fi cancanta mu ba da reference ɗin nashi. Wannan hadisi na Abi Sa'id al-Khudri, ka koma cikin Buhari, ya kawo shi 3347, ya kawo shi 3610, 4663, 5053, 6163, 4432. Muslim ya kawo shi 1064, ya kawo shi 1065. Abi Dawuda 4667, 4764, 4765. Nisa'i ya fitar da shi 2578, dubu ya sake fitar da shi 4101. Muwaɗɗa Imamu Malik 545. Musnad na Imamu Ahmad 11,008, 11,118, 11,614, 13,338. Wannan hadisin reference ɗin da na bai, don Allah ku je zuwa bincike. Don Allah mutum duk sai da ni binciko ina hadisin yake, ni ɗauko reference ɗin da wallahi. Kuma na yi shi ne don ɗalibai ilimi kawai. Na san masu kallo na ga kunan duk ɗalibai kuke, kuma na san kowa na da Buhari, Muslim, Tirmidhi, Nisa'i, Ibn Majah, Abi Dawuda. Hadisin farko, in kana son reference ɗin, ka koma cikin Fathul Bari, mujalladi na 1, peji na 65, daga peji na 65 har zuwa 67, Fathul Bari mujalladi na farko. Wannan kenan, ga yana wannan mujalladi na farko in kana da shi. Wannan na san da yawa kuna da shi ko? Mujalladi na farko, insha Allah za ka same shi wannan lambar da na basuwa. To Allah ya sa mu dace. Wannan hadisin da za mu karantawa, wannan da muka karanta, asalin hadisin yana da tsawo. Duk da na so mu karanta in buɗo na larabcin shi, hadisin yana da tsawo sosai. Na Ali bin Abi Talib ne. In kana son sauran bayanin, ka je Fathul Bari da saboda lokaci, mujalladi na 6, Fathul Bari, peji na 423, dan nan har inda baba taddami ruwaya ɗaya daga cikin ruwayar da ta Ali bin Abi Talib an kawo ta. Wato wannan Abi Sa'id al-Khudri ya kawo, ya ce asalin farkon maganar, bari mu koma zuwa ga hadisin Buhari mu dan karanta kaɗan bakin wata gaba, sai mu koma mu waɗe shi da wasu saboda yana da yawa. Qala, ya ce wa qala Ibn Kasir an Sufyan an abihi an Ibn Abi Nu'man an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala ba'asa Ali radiyallahu anhu, ba'asa Ali radiyallahu anhu Nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiki Ali bin Abi Talib, ya tura shi wasu garuruwa. Dogon hadisi ne. Bayan ya tura shi ya karɓo zakka. Bayan ya karɓo, sai dai aka zo aka raba ma wasu mutane, aka raba ma wasu mutane. Bayan an raba ma waɗannan mutanen, sai su sauran sabai kowa ɗan ji wani abu. Bayan wani ya je na ganin kaza ko kaza ko kaza ko kaza. Bayan shi sai dai akwai Zulkhuwaisira, in ban manta ba ko, sai ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai adalci, ka ji tsoro Allah, kai adalci, wannan ba a yi adalci ba. Sai manzo Allah ce, in ban yi adalci ba, duniya waye zai adalci? Ni ban ƙasa gaba ɗaya ni Allah ya aminta da ni, ya aiko wanda ya aminta da shi daga sama, ya aiko sako zuwa ga ƙasa. Ya ce fi da'i hada, ƙarƙashin wannan za a samu wasu mutane, in kun ga sallah za ku daina sallah ko irin in kun ga sallar su, azumin su ya wuce naku, ibada su ta wuce naku, amma addinin musulunci suna fitawa da kasan ana hidda mashi a halba kibiya ko a halba kibiya kai tsaye da aka halba ta haka suka yi ta musulunci. Domin ne za ga kuma daga alamomin suna yin jamun stata, suna ƙwaryan moro, suna aske kansu. Yasa za ka ga wasu suna cin amana ahalin sunna, wasu sai ka ce da kaga yayi Allahu akbar yayi sallah, garin gore naka irin sallah ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani wuri na zaka zo a ma aya 100 sallah asubahi, rana kusan bata hito ba, aya 60. Nan Mallam Abakar suna complain da yawa, complain ne suka yi jan dogon sallah kai kuma raka ne ka ja ayoyi ne ka ja, complain suka sosai yawa ka ja. Abin da ɗaya ne ka cewa kawai ko da ma in an zo karatu shi wannan babu komai, akan ja ayoyi ƙanana ƙanana dan mi in an ƙara karatu an ɗan yi latti ko ta ya ce, amma da yawa gaskiya nuna complain kawai. To abin da ke faruwa nan, sai Khalid bin Walid ya ce, do Allah manzo Allah ka bari in cire kai. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Ai yana yiwa yana sallah, yana azumi, yana sallah, yana azumi. Ina son kai hada da sallah, na kawo maka wancan Zuwa Khuwaisara, sannan wannan. Sai manzo Allah ya ce yana yiwa yana sallah, yana sallah, yana azumi. Sai Khalid bin Walid ya ce wallahi da yawa mutanen da ka sallah ba don Allah suka yi ba. Sai manzo Allah ya ce ba a umurce ni in binciki zukatansu ba, ba a umurce ni in yanka cikin su in ga me a ciki ba. Wannan hadisi yana da muhimmanci sosai yayan uwa, mu kyautata mu muta ƴan uwan mu zato, mu kyautata ma ƴan uwan mu zato. Kai ga abin da kake tunanin wani mutumin kirki na, ka ina ka gane shi makaranta, ina je na harka addini, social media posting ne na addini, amma yana kure ɗaya ko sai kaga ana yawo da wannan kurin nashi. Duk alherin da ya mun manta da alherin da yi. Kaga malami ya yi shekara 20 yana wa addini hidima, yana koyantar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko yana tafsiri, ko yana karantar da al'umma me magabata suka ce, ya yi tuntuɓin harshe, ko ya yi kuskure, ko ya fahimci wata matsala ba daidai ba, ko matsalar da take da ibiya ce ya ɗauke ta yana magana, sai kaga kawai yaro a ilimin karatu, yaro da karatu wanda ƙarshen ta mahaifi wannan bawan Allah ko dai fara karantarwa ba ya ba, zai shiga ɗaki kawai ya kara kyamara ya fara mai rabbi. Wannan gaskiya kure ne, kuma shi ainihin da muke ciki. Eh, akwai wanda in kayi tsohon makon lahiya ana ma rabbuwa. Akwai rabbin da ba zai yi ba, misali mutum ya zo ya murmula ƙarya wadda ƙarshen ta ƙaryan nan ma ƙila tana iya kai duk wanda ya ɗauke da zama mushriki, ba a jinkiri ne. Shehu Usman abin da yake cewa ana uzuri matsala fiqhiyya, amma ta aqida babu uzuri. Yanzu kawai sai ɗaya ne shigo cikin masallacin nan, na'am, shi hadisin in Allah so za mu tsaya kenan. Sai ya shigo cikin wannan masallaci, cikin masallaci ya shigo, sai zo ya faɗi cewa wallahi duk wanda ya ga mallam Abu ranar Juma'a aljanna ya ko ana so ko ba so. To da Allah tambaya kana yi din girma Allah mallam mace jira ne za mu ja shi mu mai bayani. Inda ya biyo bayani nan da mai rabbi, wani ya shigo ya zauna saman kujera tai, ya zo ya tsaga ƙarya, kuma ƙaryan nan wasu al'umma za su yarda. Idan ƙaryan nan ana ganin tana iya sanya mutane su shirka, sai a samu, in ana samun daidai da shi da tijiyoyi, in ba a samu sai a samu wani ya je ya mai raddi na ilimi, ba zagi ba, ba zai zage shi ba, domin warwara da kuwa gani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana jin kunya wanda hurhura ta hito mai ya sa shi wuta. Allah ke jin kunya wanda hurhura ta hito mai ya sa shi wuta. Ko ina gare ka kai da ba kowan kowa ba, ka ga mai hurhura amma ka ce ka ci mai mutunci. Yana da kyau mu yi ƙoƙari mu mutunta kanmu, mu mutunta junanmu. Akan wannan hadisi mu kyautata ma ƴan uwan mu zato. Don Allah duk wanda mun san yana hidima ga addinin musulunci mu kyautata mai zato. Wanda ina ka ji karatun hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan fage na ni ne ba zan yahe ba. Tsakani da Allah duk wanda ya kalla ne ya ce min ban son manzon Allah, billahi alladhi la ilaha illa huwa ban yahe mai. Duk wanda ya ce min ban son manzon Allah kan wani abu da yake fahimta, shi an fahimta ta nace ba fahimta ta ba, ya ce min ban son manzon Allah, wallahi ban yahe mai. Kuna da labarin duk wanda ya ce ma baka son manzon Allah ya ce ba musulmi yake ba? A duk duniya akwai abin da ya kai son manzon Allah? Babu shi. Sai ka so manzon Allah, ai kafanin ma musuluncin son manzon Allah shine farko, sannan ka bi cewa ai an musuluncin ka shiga. Shi yasa duk duniya ba taɓa wani da'irin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Mu zo yanzu karatun hadisi ne na maka yawa, amma yanzu kawai wani ya tambaya na ce ban yarda uwa ne ba, ban yarda da waliyin ka ba, ko ban yarda da karamar da kace na karama ta ba, na ce ban yarda da ita ba, dai ka kallon ka ce min ban san manzon Allah, to wallahi ni ban yahi ma. A'a, kana iya min kazarin komai an yi ta muna kuma ana sama yin kazarin bamu da kyau zakai, amma dai ka yi min kazari ka kallon ka ce wai ban san manzon Allah, subhanallahi, na nintsi da Allah ƙwace ma baka san manzon Allah ya ce ba musulmi yake ba. Ya samu bakin mu duk yadda kake da saɓani da mutum, kada ka jingina mai ƙarya cewa bai san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu misali akwai wanda bai cewa muna ji wani ya ce ga manzon Allah zaune, ga wani zaune, ga manzon Allah, kai ga Allah nan zaune. To ko shi kai tsaye ba za ka ce mai bai son manzon Allah ba 100%, sai dai ka ce wurin soyayyar wani ya yi ƙoƙarin kore soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu kan mu adalci, wallahi iya wani bugagge na lamba ɗaya, bugagge na ha, an riga an shirya mai wasu abubuwa, an ba shi wasu usul, yana ganin shi ya iya gaskiya ce soyayya da kuwa manzon Allah ba a mali tsawata ta wani ɗaya ka yi hawa, kuma ƙarshen ta da ka lalabo ta'sil ilahu wa anta tazharu hubbuhu, wai kana saba ma Allah kuma kana bayyana soyayya ta, kaga wannan ƙarya ce, wannan ƙarya ce. Kamar yadda mawaƙan jahiliya ke kawowa masu cewa suna son Laila, kuma su kuru ɗaya suka suna cewa suna son Laila, ita Laila babu wanda ta damu da shi.
Ya kamata bayan Allah mu saita hankalinmu, mu gano ina mun kai. Babu abin da ya kai mana addinin mu. Mu kiyaye addinin mu kuma mu kiyaye mutuncin mu. Amma da Allah, duk da kake kana da saɓani da mutum, kada ka murmula mai kare da tana yadda shi musulunci. Wani ya faɗi abu, iya abin da kake iya fahimta ka fahimta. Amma kana kallon sai mutum, yanzu na gaya muku nan akwai wanda Malam Abubakar sai da aka yi ya ce ya rinki da Allah Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo mugun jahilin Allah na. Tan Allah, tan Allah, ina mun kai? Yanzu misali mu kalla nan a ga nan sunan shi da Allah Sale, ni sunan shi Malam Abubakar na Borno, ku tuna mai sunan Sharif Saleh. Sai ka kalle Sharif Saleh ka ce mu jahilin Allah ne, kaga iyakan mahaukaci kenan wallahi, iyaka hauka kenan. To wajibi ne don Allah mu ƙoƙari mu kiyaye kawo nan mu. Duk yadda baka da fahimta tsakaninka da kai da mutum, kakka murmuna mai ƙarya. Ka fahimci ya fahimta, ya gane karatun, sai dai yana da talalabiya, yana talalabiya. Yanzu Kadiriya, Tijjaniya, na Kashibandiya, Hallotiya, babban gida Ahlus Sunna ne, amma Ahlus Sunna yan bid'a. Mun fahimci Hausa, suna cikin babban gida Ahlus Sunna, amma me sai sun ka sauka sun ka koma yan bid'a kuma. To sai ka ga wani in ya tsaya yayi aiki yadda ya kamata, mu jawo su, mu gana musu ga abin da daidai. Wanda yayi zahi sai a mai zahi. Yanzu ga muna ba mu da nan zaka ji mu nan ba mu damu da kaji muna magana Tijjaniya na Kashibandiya. Abin da a gaban mu da yawan mu 100% zaka ga abin da annan ayi karatu kawai. Ba mu da wannan matsala, ba mu da zawiya nan da yake yin gane mu nan ga ta nan, in ba ka dan tsallaka can gaba ba, ba mu da ta ko kwara ɗaya. Wani ma yanzu in ka faɗa mai wani mi ak salatul fati bai wallahi iya ta ba. To Allah mu dawo muna faɗa da su akan me mu dai abin da aka gaba gare mu shine. Amma in ka ji wani na yi kuma ka kama zargi ne, wani na can in bai salatul fati ba dokar musulmi ba gaba ɗaya, in bai rata ya tafi zuwa ba ganin aka wani arne na, to ka ƙyale shi ya ta faɗa ne. Don Allah mu ƙyale mallamai. In ka ji wani mallami yayi zafi, ƙyale shi, baka san in yanayin da yake ba. In ka ji wani kuma kana ganin taushi garai, ka je ka yi bincike wani yanayi yake, wani environment yake. To in mun ka auna wa'annan mallaman, za mu ga za mu zauna lahiya, za mu zauna lahiya da Allah. Mu tashi mu ta karatu. Allah muke roƙo, Allah ka sanya ma rayuwar mu albarka. Allah ya amintar da mu tsoron mu. An yi auren ƴaƴana guda biyu, ɗaya daga cikin Zainab, kun yi min halacci kuma gaskiya al'umma babu abin da za mu ci sai dai mu ci mun gode. Nan kusa na san ka a ce na yi son rai ko kusa da wanda annan in Allah so na san ba su ga taron da an kai ba. Kusan wani ya faɗa min bai taɓa ganin taron da an kai na ɗaura aure nan da irin namu ba, irin wannan da an kai. Duk fokona ɗin ga sai da an ka cika ta gaba ɗaya da nan har wajen gidan mu hannan hannan kaga mutane ne. Kaga sai dai mu gode ma Allah, Allah ta'ala ya saka mu kowa da alheri. Wanda ya niyyar zuwa bai samu zuwa ba, Allah ya biya shi. Allah ta'ala ya biya kowa, su kuma Allah ya haɗa kawunan su. Allah ya nisantar da shi ɗan tsakanin wa'annan amaren ya Allah, da Zainab da Amina da Rumaisa'u, mazajen su Allah ka ba su ikon sauƙi nauyin da aka su. Su kuma matan nasu Allah ka ba su iko musu biyayya. Allah ka nisantar da shi ɗan tsakanin su. Allah ka ba su zuri'a ɗayyaba. Allah ka ba su zuri'a mai tsoron Allah wanda ta kula da addini ya Allah. Allah ya ta'ala ga samarin mu na wanda ba su yi aure ba, Allah ka ba su hanya ta sauƙi cikin ya aure ya Allah. Ya Ubangiji Allah, samarin mu Allah ka ƙara taimakon su ya Allah. Ya Allah, masu kasuwanci daga cikin su ka sa musu hannu, masu boko daga cikin su wanda aikin gwamnati suke yi, wanda aiki suke jira, Allah ka ba su mai albarka ya Allah. Masu aure Allah ka ba su ikon sauke nauyin su, matan su Allah ka ba su ikon musu biyayya ya Allah. Wanda suna son ƙari Allah ka hore musu abin da za su ƙara ya Allah. Ka cika mu da arziki ya cire mana son su yadda ya haɗa muna ka haɗa mu aljanna. Duk wanda an masallacin nan yanzu ya Allah ka gwada muna shekara mai zuwa mun je aikin hajji ya Allah. Wanda za su saurari mu ta bayan kafafen sada zumunta, Allah ka gwada muna in za mu koma mun ci da su umara ya Allah. Ya Allah ka cika mu da arziki ya cire muna son su. Ƴan matan mu da ka ta complain baya musu addu'a, Allah ka ba su maza nagari masu tsoron Allah, masu son su, wanda in sun ka kalle su su ji daɗi ya Allah. Allah wanda ba su da lafiya ka ba su lafiya, wanda suka rasu Allah ka gafarta musu. Magawata Alhaji magawata Allah ya gafarta mishi, Allah ya sa ya huta. Masu ɗauki ɗauki Allah ta'ala ya saka musu da alhairi, amma masu ɗauki ɗauki alhairi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.